من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya sa wannan nasara da muka samu ta halarta wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna roƙon Allah Ta'ala ya mana gudunmawa, ya datar da mu, ya amfanar da mu abin da aka karantar da mu. A kafin karanta tambayoyi, a madadin shugabanni na wannan kwamitin tafsir, muna miƙa ta'aziyya ga ɗaya daga cikin membanmu na tafsir wanda mahaifiyarsa Allah ya mata rasuwa ɗazu da yamma, shine Siddi Umaru. Wannan baiwa Allah da ta rasu kuma ya dikko ce a wajen ma'ajinmu na kwamitin tafsir, shine Alhaji Babangida Umar Ɗan Fulani. Muna roƙon Allah ya gafarta mata, Allah kuma ya bada haƙurin wannan rashi da aka yi, ya ji kan iyayenmu, mu kuma ya kyauta ƙarshenmu. Insha Allah za mu karanta tambayoyin da suka zo hannu a halin yanzu. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam, barka da shan ruwa. Malam, shin menene hukuncin waɗanda suka samu saɓani tsakaninsu tsawon shekara 15 ba sa magana da juna, bayan a baya abokai ne?" Allah ya samu dace.
Laifi ne babba, kuma rayuwa ce ta jahiliya da rashin addini da rashin wayewa da ƙauyanci da ruɗin zuciya da toshewar ƙwaƙwalwa. A ce mutum ya iya zama da ɗan uwansa shekara 15 ba sa magana, ba ɗabi'an mutanen kirki ba ne. Don haka wannan wata mai alfarma, wata Ramadana, su yi amfani da shi su tuba zuwa ga Allah. Sun aikata laifi babba min kaba'ir zunubi, su nemi Allah ya fi musu, kuma dan Allah a samu wanda zai sulhunta su ya samu wannan lada. Sannan muna addu'a ga wannan rasuwa da aka yi, Allah ya ji kan baiwar Allah, Allah ya yafe mata, Allah ya sa ta huta.
Amin.
Na'am.
Allah ya saka malam da alkhairi. Wannan shi ma ya yi sallama, ya yi fatan alkhairi ga malam. Ya ce, "Malam, ina so a yi mini bayani akan sujjadar tilawa wacce take cikin Alkur'ani mai girma. Na gode, Allah ya saka da alkhairi."
Ita sujjadar tilawa a wasu sujjadodi ne kamar yadda mai risala ya kawo su a jere guda 11 da kuma wasu littattafai ko wani bambanci na lissafi da zai iya faruwa. Ana so idan mutum ya zo ya kafa goshinsa a ƙasa ya yi wannan sujjada, yana yin addu'a: sajada wajhi lillazi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu wa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Mustahabbi ne in mutum ya samu dama ya yi, ko kuma sunna ce ya samu dama, amma ba dole ba ne. Ana iya yi a cikin sallah ko ba a yi a cikin sallah ba. A sannan a karatu ma an yi an kyauta, in ba a yi ba babu laifi. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ita kuma take cewa, "Dan Allah malam, a yi mini bayani akan yadda mace take rufe kafa a sallah da kuma bayani akan karatun sallah na mata, a bayyane ake yi ko kuma a sirrance?"
Ita mace an ce ta rufe kafa ne a sallah saboda Annabi ya ce almar'atu aura kulluha aura, dukkan mace al'aura ne illa alwajh wal kaffain. Idan kin zo yin sallah zaki saukar da zanin ki yayi ƙasa ko wandon ki ya je ƙasa, sai ya sauka yana taɓa diddige. Amma in kin yi sujjada, abin da ya buɗe wannan ba laifi ba ne. Amma mace ce sallah wandonta a ɗangale, mace ce sallah zani a ɗangale, wannan bai halatta ba. Daka shi yasa ake son kayan sallan mata daban ne, wanda za su sa shi ya je kirif, haka ake sallah a sunna. Sannan kuma karatun sallah na mata, kamar yadda namiji zai yi karatu ya bayyana, ke ma za ki karatu ki bayyana, amma ke karatun ki za ki jiyar da kanki ne. Ita mace za ta jiyar da kanta ne karatu, ba za ta jiyar da wani ba. Yanzu kaga namiji in zai zo karatun sallah, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, Kaga yana ji, wani ma yana ji. Amma mace fa za ta bayyana alhamdulillah. Kaga tana yi a bayyane, amma ita take jiyar da kanta. Don haka kuskure ne mata in sun zo sallah, mace sai ta zo magariba ko isha'i ta kabbara ta rufe bakinta kurin. Wannan akwai haɗari. Ita ƙira'a dole sai an motsa baki. Don haka lalle mace in za ta yi karatu da magariba da isha'i da asuba sai ta bayyana karatu. Me ya bayyana karatunta? Ta jiyar da kanta, amma ba a da buƙatar wani ya ji. Amma namiji zai jiyar da kansa kuma na gefen sama ya ji. Wallahu alam. Na'am.
Wannan
اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين واحم حوزه الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.